Taron ya gudana ne a ƙofar fadar uban ƙasa, Mai Martaba Sarkin Funakaye Alhaji Mu'azu Muhammadu Kwairanga na uku, a ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar na PDP a ƙaramar hukumar Funakaye, Honorable Alhaji Ibrahim Yusuf, da sauran jigajigan PDP irin su Honorable Abubakar Abubakar Bidi Bajoga, Honorable Usman Muhammad Ribadu, Honorable Faji Ƙofur Babani Bajoga, matasan maza da mata da shugabanninsu, dattawan jam'iyyar da sauran wasu jigajigan daga matakin jiha kamar Comrade Baba Sabulu Billiri, Talban Duku da dai sauransu. Bisa ga dukkan alamu, taron ya tayar wa jam'iyya mai mulki da ƴaƴanta hankali. A bayanan da Almizan TV ta yi karo da su kuma suka yi ta karaɗe gari, shine cewa APC ta yi ta ɗaukan matakan hana gudanar taron ta hanyar amfani da jami'an tsaro. Amma sai suka gano cewa taron na da tushe da izini daga sama jiya har zuwa Abuja. A jawabinsa, Honorable Abubakar Abubakar Bidi ya yi Allah wadai da waɗannan matakan da 'yan APC suka ɗauka na neman daƙile taron nasu, kuma nan take ya ce ya kamata mahalarta taron da su yi muhimmin yunƙurin tara kuɗaɗen biyan kayayyakin hayan da APC ta ƙona musu. Kuma nan da nan suka tara zunzurutun kuɗi sama da naira 300,000 kafin saura su kawo nasu bayan tashi daga taron. An dai taron lafiya an tashi lafiya cikin shiryayyun matakan tsaron jami'an tsaron DPO garin na Bajoga da kewayen ƙaramar hukumar ta Funakaye baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Adam Albajogi, Almizan TV daga Bajoga, jihar Gombe a tarayyar Najeriya.